Babbar Illa kashi na uku, mallakin Jamilu El Hussein Fambeguwa, ɗan mutan Zazzau. Bayan kwana 2 Hajiya ta kira Husna ta zaunar da ita, ta ce, "'Yata, tuntuni Alhaji ya bani saƙo na faɗa miki, amma ganin irin yanayin halin da kike ciki ya sa ban sanar da ke ba." Ɗago kai Husna ta yi gami da cewa, "Wani irin saƙo, Umma?" Hajiya ta ce, "Dama Alhaji ne ya ce in faɗa miki ki fito da miji daga waje ya miki aure." Wani irin yanayi Husna ta tsinci kanta jin wannan saƙo daga bakin Hajiya. Na ɗan lokaci kaɗan ta shiru, sannan ta ɗago kai ta ce, "To Umma, amma don Allah ina son ki ƙara roƙa min Abba da ya ɗan ƙara bani lokaci domin in ba wa samarin da ke so na dama. Domin a baya ba wanda na ba wa irin wannan damar. Insha Allahu idan na duba natsatse daga cikinsu zan ba shi dama ya fito." Hajiya ta ce, "To shi kenan Husna, Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi." Husna ta ce, "Amin." Hajiya ta ce, "To shi kenan, tashi ki ji abinki, dama maganar kenan." Bayan kwana 2 da wannan tattaunawar tasu, wata rana Alhaji Kabir yana zaune a cikin ofis bisa ƙasaitaccen kujeransa, ya ji wayan shi ta yi ringin. Da sauri ya ɗaga ya duba. Yana dubawa ya ga amininsa ne Alhaji Aliyu ya kira shi. Da sauri ya ɗaga fuska cike da annuri, gami da sakin fuska haɗe da murmushi ya ce, "Alhajin Allah." Alhaji Aliyu ya ce, "Na'am babban mai gidana, kana ofis ne?" Alhaji Kabir ya ce, "Eh, ina ofis, lafiya dai ko?" Alhaji Aliyu ya ce, "Lafiya ƙalau, wani muhimmin batu ne ke tafe da ni. Ka jira na ofis, ga nan zuwa." Alhaji Kabir ya ce, "To shikenan, sai ka ƙaraso." Suna katse wayan, Alhaji Kabir cikin ransa yake cewa, shi kuwa Alhaji Aliyu lafiya, me zai taso da shi daga ofis da tsakar ranar ya bar aikin shi? Ya ce daga ji dai wannan al'amari muhimmin batu ne. Cikin ransa yana yin wannan tunani yana kuma ci gaba da ayyukansa. Can ya ji ƙwanƙwasawar ƙofar sakatare. Ya ce, "Yes, shigo." Sakatare na leƙowa ya ce, "Ranka shi daɗe, ka yi baƙo." Ya ce, "Ok, to je ka ce da shi ya shigo." Sakatare na komawa ya faɗa wa Alhaji Aliyu cewa ya ce ka shiga. Kai tsaye Alhaji Aliyu ya shigo. Sallama ya yi, Alhaji Kabir ya ɗago kai fuska cike da annuri ya amsa, sannan Alhaji Aliyu ya samu guri ya zauna. Bayan sun gaisa Alhaji Kabir ya ce, "Alhajin Allah, na yi mamakin ganin ka a irin wannan lokacin. Ina fata dai lafiya." Fuska a sake Alhaji Aliyu ya ce, "Ƙalau wallahi, hasali ma al'amarin farin ciki ne ya kawo ni." Alhaji Kabir ya ce, "To madalla, wani abu ne haka?" Gyara murya Alhaji Aliyu ya yi ya ce, "Alhaji, mai ɗakin ka na gani tare da wata tsaleliyar budurwa a kantina sun zo siyayya. Bayan mun gaisa nake tambayar ta, baƙuwa kuka yi? Ta ce a'a, ba baƙuwa ba ce, ai ‘yarka ce." Dariya Alhaji Kabir ya yi ya ce, "Alhaji Aliyu kenan. Kai tsaye ba sai ka ta kwana-kwana ba, ina so ka sanar da ni abin da ke tafe da kai." Alhaji Aliyu ya ce, "To, a zahirin gaskiya dai Alhaji, na ga yarinyar nan kuma ta kwanta min a rai. Wannan dalilin ya sa kai tsaye na taso domin na zo na ji shin kun mata miji ne ko kuwa haka idan ba ku yi mata miji ba sai mu shigo daga ciki." Alhaji Kabir ya murmushi ya ce, "Ba mu yi mata miji ba. Sannan bugu da ƙari kuma har zuwa yanzu da muke wannan maganar da kai, ita ma bata fito da kowa ba." Alhaji Ali ya ce, "To alhamdulillahi. Babban mai gida, tun da haka ne to a zahirin gaskiya ni ina ciki." Na ɗan ƙaramin lokaci Alhaji Kabir ya shiru sannan ya ɗago kai gami da kallonsa ya ce, "To Alhajin Allah, wannan ba wani abu ba ne. Amma abin da nake so da kai shine ka ɗan bani dama na sa a tuntuɓe ta. Ka san shi al'amari na yaro. Idan ta amince kaga shikenan sai ka samu lokaci ka je ku gana." Alhaji Ali ya ce, "To ba damuwa babban mai gidana, zan saurare ka." Alhaji Kabir ya ce, "To kar ka ji komai, sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba. Ita wannan yarinya da kake magana a kai, idan baka manta ba, na taɓa baka labarin wata yarinya da ke zaune a gidana wacce Hajiya ta buge ta a mota." Alhaji Aliyu ya ce, "Eh, haƙiƙa na tuna, ban mance ba." Alhaji Kabir ya ce, "To ita ce wannan yarinyar."
Alhaji Aliyu ya ce, "Kaga, in dai wannan ne a guri na ba wata matsala ba ce. Ni dai fata na Allah ya sa ta amince." Alhaji Kabir ya ce, "To ba damuwa, idan Allah ya sa na isa gida zan sa Hajiya ta zaunar da ita ta yi mata bayani. Duk yadda ta kasance zan sanar da kai." Alhaji Aliyu ya ce, "To ba damuwa, babban mai gidana, zan saurare ka." Alhaji Kabir ya ce, "Kar ka damu, zan yi iya bakin ƙoƙari na a kai." Alhaji Aliyu ya ce, "To godiya nake." Nan suka yi sallama, Alhaji Kabir ya mishi rakiya har waje gurin motarsa. Suka yi sallama, Alhaji Aliyu ya kama hanya ya koma. Misalin ƙarfe 5:30 Alhaji Kabir ya tashi daga gurin aiki. Kafin ƙarfe 6n yamma ya isa gida. Yana yin hon, da sauri mai gadi ya taso ya buɗe mishi gate ya shige cikin farfajiyar gida. Sannan ya samu guri ya yi fakin ɗin motarsa, ya fito kai tsaye riƙe da jaka a hannu ya nufi cikin gida. Hajiya na jin shigowarsa da sauri ta yi mishi tariya, jakar hannunsa ta ansa kai tsaye zuwa ɗakinsa. Tana ajiye jakar ta buɗe firij ta ɗauko masa ruwa mai sanyi ta kawo mishi. Sannan ta zauna kusa da shi ta tarbe shi da fira. Na ɗan lokaci kaɗan ta riƙe shi da fira, sannan ta yunƙura za ta miƙe. Alhaji Kabir ya ce, "Hajiya, dama ko akwai maganar da na zo da ita." Ta ce, "To ina jin ka Alhaji. Wata magana ce?" Ya ce, "Ya kuka yi da Husna akan maganan miji da nace ta fito da shi, ko da yanzu baki sanar da ita saƙona ba?" Murmushi Hajiya ta yi ta ce, "Alhaji kenan. Cewa fa ne ka ɗan bamu lokaci nan da kwana 2, saurin me kake yi ne a kai?" Alhaji Kabir ya ce, "A'a, ba wai na ƙosa ba ne, amma akwai magana da nake tafe da ita ne mai muhimmanci." Hajiya ta ce, "Ok, to Alhaji ina jin ka, wata magana ne?" Alhaji Kabir ya ce, "Yanzu dai abin da nake so da ke, tashi ki je ki kira min Husna domin in sanar da ita saƙon da ke tafe da ni." Numfasawa Hajiya ta yi gami da yunƙurawa ta tashi kai tsaye ta nufi ɗakin Husna. Tana shiga ta iske ta kwance a kan gadonta. Sunanta ta kira, Husna ta amsa gami da ɗago kai ta ce, "Na'am Umma." Hajiya ta ce, "Ki zo, Alhaji ne yake kira." Ta ce, "To Umma." Da sauri Husna ta yunƙura ta tashi gami da ɗauko hijabi ta saka, ta kama hanya su dawo tare da Hajiya. Suna isowa Husna ta yi sallama sannan ta ce, "Abba, sannu da dawowa." Ya ce, "Yauwa, samu guri ki zauna." Bayan sun zauna ya ɗago kai ya kalli Husna ya ce, "Na sa Hajiya ta faɗa miki ki fito da miji, to amma har yanzu na ji shiru. Husna, me ke faruwa ne?" Shiru Husna ta yi gami da sunkuyar da kanta ƙasa. Ya ce, "Ko dai har yanzu baki fitar ba ne?" Ta ɗago kai ta ce, "Eh Abba, amma ina so don Allah ka ɗan ƙara min lokaci kaɗan." Ya ce, "Kar ki damu, dama ba wani abu ba ne. Akwai wani abokina ne da ya zo yau har gurin aikina ya same ni, cewa yana neman aurenki. A zahirin gaskiya kuma abin da ya bayyana mana da shi, Alhaji Aliyu mutumin kirki ne, yana da halayya masu kyau. Shine na ce, shine sai na nema masa aurenki. Na ce to amma ya ɗan bani lokaci in zaunar da ke in tuntuɓe ki. Idan Allah ya sa kin amince, kin ga shi kenan, sai ya turo a zo a yi maganar aure." Tashi guda Husna ta faɗa kogin tunani. Shin me yasa Abba zai kawo min miji aure da kanshi? Ko dai ya gaji da zamana a cikin gidansa ne? Kallo Alhaji Kabir ya watso mata ya ce, "Kin yi shiru baki ce komai ba. Ko dai ba kya buƙatar ya zo ne?" Cikin ranta ta ce, "A irin wannan halin da na tsinci kaina a gidan nan na samun cikakkiyar kulawa da abubuwan more rayuwa, mutanen nan ko su suka haife ni iyakan abubuwan da za su iya min kenan. Saboda haka ba zan iya rejecting ɗin maganar da Dad ya zo min da shi ba." Kai Husna ta ɗaga ta ce, "Abba, na amince, ya zo." Alhaji Kabir ya ce, "To alhamdulillah, tashi ki je. Allah ya miki albarka." Ta ce, "Amin." Kai tsaye ta yunƙura ta miƙe ta nufi ɗaki. Tana fita Hajiya ta watso mishi kallo ta ce, "Haba Alhaji, me yasa zaka ma yarinyar nan irin wannan?" Ya ce, "Kamar ya za ki ce haka? Me kuma ya faru?" Ta ce, "Haba Alhaji, wannan ai tsiye kai mata. Ba ka ganin saboda Kai yasa ta amince, ba wai dan tana so ba? Ai irin wannan ya kamata a ce ka bar ni in sanar da ita tukun da kaina, ba wai kai ka tunkare ta ka faɗa mata ba. Ya ce, kin ga Hajiya, kin fa sani ni ban san irin waɗannan ƙananan maganganun naku. Kina fa gani komai a gabanki aka yi, ba wai tirsasa ta na ta amince ba. Hajiya ta ce, eh, na sani, amma na tabbata da ganin idonta ta amince ne kawai don kai, ba wai don tana so ba. Ya ce, to shikenan, yanzu abin da nake so da ke, ki je ki same ta ki ƙara zaunar da ita. Idan akwai matsala sai ki sanar da ni. Kin ga shikenan, sai in je in ba shi haƙuri, ba sai mun tirsasa ta ba, mu ba ta dama ta fito da wanda take so. Ta ce, to shikenan, a ya hakan.